Da kuma matarsa da kuma ƴar uwarsa shakikiya da kuma yaran ƴan uwansa. To malam, yaya gadon nasu yake?
Ya dai tana da rabin dukiya, wa in kanar wahidatan fala an-nisf. Sai kuma wa? Sai matarsa.
Na'am.
Matarsa kuma tana da sumuni, kashi 1/8 na dukiya.
Sai kuma ƴar uwarsa shakikiya.
Yar uwarsa shakikiya tana da rabin dukiya. Sai wa?
Sai kuma yaran ƴan uwansa.
Yaran yan uwansa ba za su ci gado ba.
Na'am.
Tun daga yar uwa shakikiya ga kuma yarsa ta cikin sa.
Na'am, malam mai tambaya ta gaba yake cewa menene hukuncin cuɗanyuwar maza da mata a cikin motar haya?
Wannan ai ba wanda zai tambaye hukunci a nan wurin. Waye bai san cewa ya halatta ko bai halatta ba? Sai za a tambaya ya za a ya kuɓuta daga wannan cuɗanyuwar. Amma kowa ya san ai ba kyau cewa a cuɗanyi tsakanin maza da mata ko da a cikin motar haya ne. Kasancewar mun samu kanmu a cikin wannan daban, amma shi shari'a ta amince, shari'a ba ta amince ba. In ana yi saboda larura, to larurar nan kafin ya za ya fita. Daga cikin hanyoyin fita, duk wanda ke zuwa ƙasashen da aka ci gaba inda musulunci yake da ƙarfi zai ga ana ware motocin haya na mata kadai, maza ba sa shiga. Akwai na maza kadai, mata ba sa shiga. Ko idan an samu babbar bus din na haka sai a raba ta gida biyu. Daga baya wurin shigar mata ne kadai, banda su ba mai shiga. Daga gaba wajen shigar maza ne. In muka ce za mu yi wannan a nan sai ya ki yiwuwa? Sai iya yiwuwa. Masu arziki, ƙananan hukumomi, gwamnatocin jihohi duk za su iya wannan in an ce ma'aikatar federal ba za ta yi ba. Idan mai arziki ya sai motarsa ya ce daga asibiti zuwa wuri kaza, daga titin Bama zuwa wuri kaza, ka yi zagaye da ita, amma kar ka ɗauki kowa sai mata, a rubuta da boko, a rubuta da Hausa, a rubuta da Kanuri, a rubuta da dukkan yaren da mutane. A gashi wannan motar shigan mata ce, daga asibiti zuwa wuri kaza, inda aka san bukatun mata na zuwa wajen, sai ya ki yiwa. Sai wani sai ka kare dokar kasa, ba zai yiwu ba? Zai yiwu. Idan karamar hukuma ta haka zai iya yiwa, idan gwamnatin jiha ta haka zai iya yiwa, idan masu arziki haka zai iya yiwa. To amma ina masu arziki da ƙananan hukumomin da gwamnatocin jihohin da za su yi wannan? Shine kawai abin da ake buƙata. Amma kada a ce abu larura ne, ai larura ne, ai ta yiwa. Larura tana da iyakacin ta, al-daruratu tuqaddaru bi qadriha.
Na'am. Malam mai tambaya ta gaba yake cewa mutum ne ya tashi da alfajir amma akwai janaba a cikin sa, ya nemi ruwa ya rasa, sai ya yi taimama, to wannan taimama za ta iya halatta masa shiga masallaci ya jami'i tare da jama'a?
Tunda da ya taimama ta halatta masa sallah, ba abin da zai hana ta hana shiga masallaci. Ba dai ta halatta masa sallah ba, shikenan zai shiga masallaci da ita.
Na'am. Malam mai tambaya ta jiya ta tarihin Ibn Qayyim da kuma Ibn Qayyim.
Ibn Taymiyyah shine Ahmad ibn Abdul Salam ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah. An haife shi a garin Haran da ke cikin ƙasar Sham a da, wani ɓangare na ƙasar Taki a yau. An haife shi hijira na shekara 661, wato bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. A nan ya girma, ya fara karatu a gaban mahaifinsa. Wata rigima da tashin hankali da ya kullo kai, wato rigimar mutanen Tatar, waɗansu mutane daga can ƙasashen gabar masu nisa wajen ƙasar Sin, wanda suka kullo suka yi sanadiyyar rushe daular musulunci a birnin Bagadada. Fitintunun waɗannan mutanen shi yasa iyayensu suka yi hijira daga Haran suka koma Dimashqa da zama. A nan Dimashqa ya tashi ya girma, ya yi karatun fiqh a gidansu, dan gidansu suna bin mazhabar Hanbaliya. Ya karanci fiqhun mazhabar Hanbaliya. Daga baya kuma ya yi tsora a ɓangaren abin da ya shafi ilimin tauhidi da ilimin tafsiri da ilimin hadisi. A taƙaice dai Ibn Taymiyyah a nan ya rayu a Dimashqa. Bayan girmansa ya yi ta karantarwa da wa'azi da kiran mutane zuwa ga tafarkin Allah. Ya ci karo da mutane daban-daban, musamman yan bid'a, yan shi'a da sufaye da khawarijawa da mu'tazila, ba nau'in yan bid'an da ba su rigima da Ibn Taymiyyah ba. Ya bayar da fatawoyi daban-daban wanda ya saba wa sarakunan zamaninsa, kamar sarkin Misra din ko sarki ko gwamnan na Sham ko na ina ne, wanda aka yi ta bashi wahala. Ya je Misra ya dawo Sham, an daure shi a Misra, an daure shi a Sham. Galibin shekarunsa bayan girmansa ya yi su ne a cikin kurkuku, a cikin kurkuku Allah ya karɓi rayuwarsa. Ya wallafa littattafai daban-daban. Daga cikin littattafansa akwai Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashabul Jahim, wanda yana magana kan fayyace menene bid'a, meye abin da ba bid'a ba. Daga cikin littattafansa akwai Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naqli. Daga cikin littattafansa akwai As-Sarim al-Maslul ala Shatimir Rasul, wanda ya magana kan hukuncin wanda ya zagi annabi, ya ce ko ya tuba hukuncin sa kisa ne, tubansa ta amfane shi a lahira, amma a duniya ta an kace shi. As-Sarim al-Maslul ala Shatimir Rasul. Daga cikin littattafansa akwai a siyasatu shar'iyya fi islahir ra'i war ra'iyya. Daga cikin littattafansa akwai al-istiqama. Akwai da littattafai masu tarin yawa.
Babban littafin sa Majmu'ul Fatawa, wanda wannan waɗansu ƙananan littattafan sa ne aka rada suka zama wuri guda, yanzu an buga shi ya fito 037. Littafi guda Majmu'ul Fatawa 011 balam har 37. Ga Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naql wanda zai kai 8 ko 9 ko wani abu makamancin haka. Ga Minhaj Sunnatun Nabawiyya fi naqd kalam Shi'ati wal Qadariyya wanda shi ma an buga shi sabo cikin balam 9. Ga littafin sa Al-Jawab Sahih liman baddala din al-Masih, raddi ne babba akan Kirista, wanda a wannan zamanin akwai ɗansu malamai a Saudiya har sun kafa wani foundation wanda za su fassara wannan littafin zuwa ga yaren duniya manya guda biyu, Turanci da Faransanci. Saboda littafin in dai aka fassara shi to ba duk ma za a manta da me littafin Ahmad Deedat in dai mai da mutane ne kan yan mushan. Al-Jawabu Sahih liman baddala din al-Masih, sai wanda ya leka ya gani kawai. Cibiyar da aka kafa domin a zo a fassara wannan littafin sai da majalisar dattijai na Amerika suka yi taro a kai, sai da fadar Vatican ta yi taro a kai. Yanzu haka ta ƙarƙashin ƙasa an musguna wa gwamnatin Saudiya, dole an dakatar da wannan foundation dan kar a fassara wannan littafin. Ana nufin fassara shi zuwa ga Turanci da Faransanci. An samu shugaban ɓangaren fassarar Turanci wani ba Amerika da ya musulunta bakar fata, shugaban ɓangaren fassarar Faransanci kuma wani ɗan ƙasar Zaire wanda shi ya zauna a fadar Vatican, ya karanci ya karatunsa akan Bible ya gaba ɗaya, ya zo ya musulunta, shi zai riƙe wannan ɓangaren. Amma ƙarƙashin ƙasa kamar yadda na faɗa, fadar Vatican da ƙungiyar da majalisar dattijan Amerika da Faransa da waye sun yi kitififi da kulle-kulle, an zo an razana gwamnatin Saudiya, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Yanzu dai an dakatar da wannan foundation din, ba musamman me zai faru nan gaba. To kaga littafi ne mai kima kenan. Su Turawa sun san shi ba da Larabci ke, amma Turawa sun san shi. Al-Jawabu Sahih liman baddala din al-Masih, dole ne cikin littafin Ibn Taymiyyah.